Wannan ƙasar ba. Mun gode Allah, wannan dacewa ce da gamtakatar da Allah maɗaukakin sarki wa zage-zage. Bayan tsawon lokaci, Turawan mulkin mallaka suka zo suka samu ragowar gwamnatin da Ɗan Fodiyo ya kafa, wadda a wannan lokacin sarkin da suka samu a 1914 shine Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi. Malami ne mai sani game da ilimin Alƙur'ani da Sunna, gogagge game da abin da ya shafi adabin Larabci. Ma'ana, huɗuba in ya tashi shirya ta, sai ka ji ta kamar daga Madina aka shiryo ta. A wannan lokaci ne Turawan mulkin mallaka suka ainihin nemi cewa za su kafa coci a cikin garin Zaria. Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi ya jawo ayoyi na Alkur'ani, ya jawo hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo fatoyin manya-manyan malaman fiqhin Musulunci baki ɗaya, ya nuna cewa ita ƙasar Zazzau ƙasa ce wadda asalinta ƙasa ce ta Musulunci, ƙasa ce ta Musulmi, ba ƙasar kafirai ba ce, kuma ba a taɓa kafirci a cikinta ba. Ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana alƙibla biyu ta haɗu a duk ƙasar da take da irin wannan siffar. Don haka bai halatta a yi coci a wannan ƙasa ba. Aka kaɗa, aka raya, aka tashi, aka faɗi, aka yi lallashi duk yadda za a yi, har sai da aka kai ga barazana akan hallaka shi. Waɗannan abubuwan sun faru ne a daidai irin wannan lokacin, imma a watan August ko a watan September, daidai irin wannan lokacin wannan abin ya faru a cikin ainihin watan azumi. To me ya biyo baya? Daidai lokacin da aka zo za a hau Idi, ƙaramar sallah, a wannan lokaci ya fito ya huɗuba da Larabci, ya bayyana cewa lallai idan Turawa suka matsa akan sai an yi coci a cikin garin Zaria, to wannan zai iya ja a shata ainihin batta ta jihadi tsakanin Musulmi zage-zage da kuma Turawa waɗanda suke Kiristoci. Babu shakka waɗanda suka iya Larabci daga cikin munafukan da ke wakiltar Turawan mulkin mallaka suka je suka kyankyasa musu jimillar saƙon da Alu Ɗan Sidi ya faɗi. Hankalinsu ya tashi, aka samu kofin wannan huɗuba, aka tafi da ita Lakwaja wurin Gwamna Lugga. Daga nan aka je aka kai wa manya-manyan Yahudawa waɗanda suke koyon Larabci ba don komai ba saboda ɓacin rana ko kuma don buƙata in ta kama musu. Suka je aka fassara wannan huɗuba ta Alu Ɗan Sidi da ainihin Turanci. Da suka ga irin manya-manyan saƙonnin da ke ciki, sai suka ga cewa to ba zai yiwu tun da dai sun kama ƙasar gaba ɗaya su ci gaba da barin irin wannan mutumin yana sarauta ba. Dalilin zuwa aka cire shi kenan, aka kai shi garin Lakwaja. A nan ya ƙarasa rayuwar shi, a nan ya rasu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mishi sakamako irin sakamakon da yake wa duk wani sarki daga cikin sarakunan da suka tsaya domin kare addinin Musulunci da kare mutuncin al'ummarsu Musulmi, da kuma tsayawa akan su yi asara ko menene na duniya domin su kiyaye mutuncin addinin Musulunci. Allah ya ji kan Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi.